Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci mai albarka. A cikin shirinmu da ya gabata, idan ba ku manta ba, mun kwana ne inda muka kawo Salim yake Umar bayani akan ya je ya taho da 'yan uwansa domin neman auren Zira in an jima da yamma. To yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Umar ya kalli Kawu Salim ya ce masa, "Ban gane me kake magana a kai ba." Kawu Salim ya ce, "Ban gane menene baka fahimta ba." Kawu Salim ya juya ya tafi, Umar ya biyo shi a baya. Kawu Salim ya tsaya ya juyo yana kallon Umar. Umar shi ma ya tsaya cak. Kawu Salim ya juya ya shiga cikin shagonsa ya bar Umar a tsaye. Umar ya tsaya cak, sannan ya kama dariya ya ce, "Kai, me yake nufi? Yana nufin ya bani dama na auri Zira kenan?" Umar ya yi sauri ya tafi da tsauri, sai kuma ya tsaya cak ya ce, "A da mota na zo nan wajen, bai kamata na tafi a ƙafa ba, bara na je na ɗauko motata." Umar ya juya da sauri ya je domin ya ɗauko motarsa. Zira a cikin gida tana tsaye tana linke kaya, sai ta ji ana buɗe ƙofa. Ta ɗago ta ce, "Baba, barka da zuwa." Anti Shukuran ta shigo ta ce, "Zira, ni ce, ba mahaifin naki ba ne ba." Ta zo ta ce, "A'a Anti Shukuran, sannu da zuwa, amma ya aka kika samu makullin gidan nan?" Ta ce, "Karki damu 'yata, daga wajen aikin Kawu Salim nake." Ta ce, "Daga wajen aikinsa kuma? Me ya faru?" Ta ce, "Na tarar da Umar har yanzu yana tsaye a wajen." Zira tana so ta basar, ta ce, "Kin ga Anti Shukuran, me kike so na kawo miki? Kofi kike so na kawo miki ko kuma shayi?" Anti Shukuran ta ce, "Ba wannan ba, zo ki zauna 'yata, mai magana da ke." Anti Shukuran ta ce mata, "Kin ga 'yata Zira, bayan na je na tarar da Umar har yanzu yana tsaye a wajen." Zira ta ce, "Har yanzu yana tsaye a wajen kenan, har yanzu bai karaya ba?" Anti Shukuran ta ce, "Me kike nufi da bai karaya ba?" "Yana can har yanzu yana tsaye a gurin, ya dage shi lallai sai ya magana da mahaifinki. Kuma yanzu ta riga ta fito fili, kowa ya riga ya ga irin son da Umar yake miki." Zira ta ɗago kai ta ce, "Ba na so wani abu ya faru da mahaifina." Ta ce, "Kin ga 'yata, ba abin da zai faru da mahaifinki." Zira ta ce, "Me mutane kenan za su yi zato akan mahaifina? Dalilin wannan abin fa mahaifina zai iya shiga cikin babban matsala." Anti Shukuran ta ce, "Kin ga 'yata, ki kwantar da hankalinki, ba wani abin da zai sami mahaifinki." Zira ta ce, "Ni yanzu ban ne da wani buri sama da naga komai ya riga ya faru ya wuce." A ɗaya ɓangaren kuma Jibriya ce a tsaye take wa sabuwar ma'aikaciyar da aka kawo cikin gidan take mata bayani akan yadda ake girki. Jibriya ta ce, "Yauwa, kin ga 'yata, ɗan ƙara ruwa kaɗan." Sannan ta zuba ruwa a cikin girkin ta ce, "Yanzu sai mu jira zuwa mu ga ya tafasa." Jibriya ta ce, "Allah sarki Okesh, ina fatan Allah ya ji kanka, Allah ya sa kana cikin aljanna yanzu." Ita ma'aikaciyar ta ce, "Amin, Allah ya ji kansa da rahama." Jibriya ta ce, "A cikin wannan yanayin kuma Ziyara ko tana ina?" Ta ce, "Amma ina zuwa, bara na kira wuta a waya." Anti Shukuran tana zaune sai ga kiran waya nan ya shigo cikin wayar Zira. Ta kira Zira ta ce, "Zira, Zira, ana kiran wayarki. Mrs. Jibriya tana kiran wayarki." Zira ta taho da sauri ta ce, "Ina zuwa." Ta ɗau wayar kenan sai ta riƙe kuma ta kasa ɗagawa. Antinta ta ce, "Zira, ki ɗaga mana." Ta ce, "In na ɗaga ban san me zan ce mata ba, ba na so na kuma yin wata ƙaryar." Anti Shukuran ta ce, "Kin ga 'yata, ki ɗaga, kar ki damu, wataƙila wani abu ne mai matuƙar muhimmanci." Ta ce, "To shi kenan." Sannan ta ɗaga wayar. Suka gaisa da Jibril, sannan Jibril ta ce, "Zira, kina ina ne?" Zira ta ce, "Kin san ina waje, bana gida." Ta ce, "Eh haka ne, amma ko kin manta ne cewa yau za a yi zaman makokin tunawa da Okesh?" Zira ta ce, "Na gode sosai, kuma insha Allahu zan zo nan ba da jimawa ba." Sannan suka sallama ta ajiye wayar. Bayan ta zauna, Anti Shukuran ta ce, "Zira, wani abu ne ya faru?" Anti Zira ta ce mata, "Ta min magana ne akan zaman makokin tunawa da kawo Okesh yau ne, gaba ɗaya har na manta. Kuma ni yanzu ban san yadda za a yi ba." Anti Shukuran ta ce, "Kin ga, kar ki damu, Shukuran ɗinki tana nan. Za ki iya zuwa, ba wata matsala." Zira ta ce, "Amma mahaifina fa?" Ta ce, "Ni zan ji da wannan, kar ki damu. Ya kamata ki kasance a wannan wajen. Yana da kyau ki kasance tare da su."
Karim ya shawo kana da sauri, kawai sai ya ga Saba a hannun waɗannan mutanen nan. Ya fara dariya, can kuma sai ya ga suna ta janta da ƙarfi. Tana cewa, "Ba inda zan bi ku, ba zan je ba, ku cika ni, ku rabu da ni." Karim ya ce, "A'a, me yake faruwa?" Sannan ya taho da gudu. Yana zuwa ya ture mutum ɗaya daga cikinsu. Ya ce, "Me kuke yin haka? Ya za ku dinga gwada ƙarfinku a kan mace?" Mutumin ya ce, "Au, ita mace ce, amma ai kai namiji ne ko?" Ya taho da gudu zai daki Karim. Karim ya naushe sa da ƙarfi ya faɗi, shi ma ɗayan ya taho. Karim ya daddage, shi ma ya kifa masa nauyi ya kife. Yana faɗuwa a gefe, Karim ya ce wa Saba, "Ba abin da ya same ki ko?" Ta ce, "Ƙalau nake." Ɗaya daga cikinsu ya ɗauko wani ƙarfe ya lallaɓo ta baya, bugawa Karim da ƙarfi, Karim ya faɗi. Ya ɗaga zai ƙara buga mai, kawai abokinsa ya ce masa, "Ɗan uwa, 'yan sanda." Ya ce, "A wannan lokacin ka tsira, amma kada ka sake mu sake haɗuwa da kai." Sannan suka juya suka tafi da gudu. Saba ta riƙe Karim ta ce, "Ba abin da ya faru da kai ko?" Ya fuske hannunsa ya ce, "Dalla can, rabu da ni." Ta ce, "Bara na taimaka maka ka miƙe." Ya ce, "Cika ni, zan iya tashi da kaina." Ya tashi yana ɗingishi, sannan ta ɗan tallafe shi suka tafi. Bayan Kurai ya dawo daga wajen aiki, ya zo ya samu Kawu Salim ya ce, "Oga, barka da aiki." Ya ce, "Yauwa ɗana." Ya ce, "Ya ina Mr. Umar yake?" Kawu Salim ya ce, "Ban gane me kake magana a kai ba." Kurai ya ce, "Na ga hakan na tafi na bar shi a nan ne, kuma yanzu na dawo na ga baya nan." Kawu Salim ya juya ya ci gaba da aikinsa. Korai ya ce, "Ni dai na san ba abu bane mai sauƙi a ce Umar ya sare, saboda na san halin shi. Zai wuya a ce ya ɗauki faɗuwa a dukkan abin da ya sa a gaba." Kawu Salim ya ce, "Baka da aikin yi ne?" Ya ce, "Shikenan mai gida, yanzu zan ci gaba da aikina." Bayan Karim sun taho ƙofar gida da shi da Saba, Saba take cewa, "Ba abin da ya same ka ko?" Ta ce, "Dalla can rabu." Ya ce, "Dalla can, rabu da ni, duk saboda ke waɗannan abubuwan suke faruwa. Ki rabu da ni gaba ɗaya." Saba ta ce, "Ya kamata dai a ce ka yi haƙuri mu je asibiti domin ka ga likita." Karim ya ce, "Kin ga, kalle ni da kyau, ba inda zan je, babu buƙatar sai na ga likita. Ki rabu da ni." Ya taho zai shiga gida, kawai ya faɗi a ƙofar gidan. Saba ta ce, "Wayyo Allah, sannu." Sannan ta taimaka mai ta tada shi suka shiga cikin gidan. Umar yana zaune a cikin motarsa yana ta murmushi kamar wanda aka masa bishara da aljanna. Ya tuna da lokacin da Kawu Salim yake ce masa, "Ka zo da kai da 'yan uwanka domin ku nemi auren Zira in an jima da yamma, kada ku makara." Umar ya dawo daga cikin tunaninsa yana murna, ya ɗauko wayarsa zai kira lambar Zira. Sai kuma ya fasa, ya ce, "Wannan ba magana ce da ya kamata mu yi a waya ba, ya kamata na same ta mai magana fuska da fuska." Bayan Zira ta fito daga cikin gida da ita da Anti Shukuran, take cewa Anti Shukuran, "Anti na, ban san da me zan iya gode miki ba. Ban san da me zan iya biyan ki ba. Duk abin da kike kina yi ne a kaina." Anti Shukuran ta ce, "Kin ga 'yata, kar ki damu. Da akwai abin da ya fi wannan ma zan iya miki, saboda ke jaruma ce 'yata. Kuma insha Allah zan ci gaba da taimaka miki har sai na ga matsalolinki sun warware." Ta ce, "Ki sauri ki tafi, yanzu haka na san suna can suna jiran zuwanki." Ta ce, "To shi kenan antina, na gode, sai an jima." Suka yi sallama, sannan Zira ta juya ta tafi. Bayan Anti Shukuran ta juyo ita ma za ta tafi, kawai sai ta ga motar Umar ta taho da gudu. Tana kallon motar ta ce, "A wannan fa?" Umar ya faka a ƙofar gidansu Kawu Salim. Sannan ya buɗe ƙofar kawai ya shiga. Anti Shukuran ta tsaya tana kallon shi ta ce, "Ka kai wannan fa me yake yi haka?" Umar ya shiga cikin gidan da sauri, sannan ya fara ƙwanƙwasa ƙofar. Ya ƙwanƙwasa, ya ƙwanƙwasa, amma ya ji shiru. Ya ce, "Wataƙila na makara, ko dai ta fita ne, wataƙila ba ta cikin gidan nan." Anti Shukuran ta matso ta leƙo tana kallon Umar yana ƙwanƙwasa ƙofar. Sannan ta ƙaraso wajen Umar ta ce masa, "A'a ɗana, me kake yi haka?" Ya ce, "Ban gane me kike magana a kai ba." Ta ce, "Ka san abin da kai kuwa ba daidai ba ne ba?" Ya ce, "Me kike nufi?" Ta ce, "Ka san Salim kuwa? Ka san me zai yi zato a kanka da kai haka?" Umar ya ce mata, "Kin ga antina, kar ki damu, mun yi magana da Salim." Ta ce, "Ka yi magana da Salim kuma yaushe?" Ya ce, "Kar ki damu, amma na tabbatar mun yi magana da shi ɗazu." Karim yana zaune a kan kujera da shi da Saba. Saba ta kalli Karim ta ce, "Ka yi haƙuri." Ta.
Ta ce, "Na gode sosai." Karim ya ce, "Godiya da karya min ƙafa da kika jaja aka yi ba?" Ta ce, "Ba wai ina nufin haka ba ne." Ya ce, "To me kike nufi? Ya zama dole ki min bayani, su waye waɗancan mutanen?" Saba ta kalle sa ta ce, "Kaga, babu ruwanka da wannan, babu buƙatar ka sani." Karim ya ce, "Ya zama dole na sani tunda a gidana kike rayuwa. Kina zama a gidana, ban ma san ko wace ce ke ba, ban san asalin ki ba, kin zo kin zauna kuma gashi yanzu abin da kika jaza min." Saba ta ce, "Ya kamata ka mai da hankali akan abin da ya dame ka, ba wai wannan ba, saboda wannan rayuwa ta ce, ka gane?" Karim ya ce, "Eh, rayuwar ta ce, gashi nan abin da ta ja min, an karya min ƙafata." Saba ta ce, "Kaga, ka kuma fara wuce gona da iri. Ka taimake ni kuma na maka godiya, me kake so na ma? Na ga ai ba ma ni na kirawo ka ba, ko na ce ka zo ka taimake ni ne?" Karim ya ce, "Haka ma za ki ce? Kin ga, kalle ni. Ya zama dole ki min bayani akan abin da yake faruwa, saboda yanzu an riga an karya min ƙafa, nan gaba kuma ban san me zai faru da ni ba." Saba ta ɗaga abin da yake hannunta ta buga mai a ƙafarsa da ƙarfi. Karim ya ce, "Ash, me kike yi haka?" Saba ta ce, "Ina zuwa." Sannan ta tashi ta shiga cikin kicin. Ta tsaya tana magana ita kaɗai, ta ce, "Allah sarki, ya ci duka gaba ɗaya saboda ni. Gaba ɗaya da an ragargaje shi, kuma gashi in na masa bayani akan abin da yake faruwa ban san me zai faru ba. Gaskiya dai bai kamata na gaya masa ba." Saba ta fito daga cikin kicin ɗin ta zo ta tsaya a kusa da Karim. Karim ya kalle ta ya ce, "Kin ga, ban san ko wace ce ke ba, ko ban san daga ina waɗannan 'yan ta'addan suke ba. Kuma ki ki faɗa min menene haɗin ki da su." Saba ta kalli Karim ta ce masa, "Kaga, ba ni da haɗi gaba ɗaya da waɗancan mutanen, ko ban san wani irin tunani kake a kaina ba. Ko ma dai tunanin me kake ka yi, amma ba ruwana, kuma ko me kake tsammani ma wannan kuma kai ta dama shi kenan, saboda haka ni yanzu ma tafiya ta zan yi." Ta miƙe ta juya za ta tafi. Karim ya ce, "Ki dakata." Saba ta tsaya. Karim ya ce, "Kada ki ba tafi ki bar ni a haka. Ina nufin idan kika tafi za ki iya haɗuwa da mutanen nan." A ɗaya ɓangaren kuma Jibriya tana tsaye a cikin kicin da ita da Zira suna girki. Jibriya ta kalli Zira ta ce mata, "Kin ga 'yata, wannan abincin shine fi kowanne daɗi a duk abincin da muka yi a kwanakin nan." Zira ta ce, "Haka ne." Zira ta ɗauki wuƙa tana yanka kuɓewa. Jibriya ta kalli hannunta ta ce, "A'a 'yata." Zira ta kalli ta ta ce, "Me ya faru?" Ta ce, "Ina zobenki yake?" Zira ta tsaya ta yi shiru, ashe Umar yana bayanta ya matsu ya ce, "Yana wajena. A wajena kika manta shi." Umar ya riƙe hannun Zira sannan ya saka mata zoben a hannunta. Jibriya ta ɗan ji kunya ta juya, amma kawai ta basar. Zira ta kalli Umar ta ce masa, "Zan je wajen Anti Hidiye, mun batta ita kaɗai." Sannan ta juya ta fita. Sabaha ta zo ta tsaya a kusa da Karim ta ce, "Yauwa, na rufe ƙofofin nan gaba ɗaya da wundunan gidan nan." Saba ta kalli agogon hannunta ta ce, "Yauwa, yanzu bara mu jira mu gani nan da zuwa sakan 60." Karim ya kalli Saba ya ce mata, "Wannan agogonki ne?" Ta ce, "Eh." "Me za ka yi da agogona? Ina ruwanka da agogona?" Ya kalli hannunsa ya ce, "Kai, ina agogona yake? Wataƙila ya faɗi a can wajen ne." Saba ta kalle sa ta ce, "Gaskiya ni dai ban ga lokacin da ya faɗi ba." Karim ya ce, "Na tabbata a nan wajen na yadda shi." Saba ta ce, "To shikenan, bara na je na duba." Ta tashi ta fita. Ta taho kan hanya tana ta dube-dube tana maganganunta ita kaɗai, ta zo ta dudduba. Bata ga agogon nan ba, ta laluba ko ina bata gan shi ba, sannan ta juya ta koma gida. Tana zuwa tana shigowa cikin gida Karim ya ce, "Baki gan shi ba ko? Wataƙila wani ya gan shi ya ɗauke." A ɗaya ɓangaren kuma gida gaba ɗaya ya cika, an fara zaman makoki. Aishe ta kalli wata mata ta ce mata, "Ku yi haƙuri, ban muku barka da zuwa ba, yaya hanya?" Wata tsohuwa ta kalle ta ta ce, "Kin ga 'yata, kar ki damu, lafiya ƙalau. Nihat ne ya ɗauko mu a cikin motarsa kuma ya kawo mu a kan kari domin da wuri muka taso." Zira ta kalli matan nan ta ce mata, "Yanzu zan je na gyara ɗakin da za ku zauna yanzun nan, ina zuwa."
Ita kuma Hidiye tana zaune tana ci gaba da kukanta tana kiran sunan Okesh. Wannan sabuwar ma'aikaciyar nan ta kawo mata lemo a cikin kofi. Amma ta gyaɗa kai ta ce a'a, ba ta sha. Zira ta kalle ta ta ce, ya kamata ki sha tun kafin mutane su zo su cika gidan nan. Kuma ki rasa damar da za ki sha ko da lemo ne. Ita ma Aishi ta kalle ta ta ba ta baki akan ta karɓi lemon, sannan ta karɓa ta ɗan kurɓa ta ajiye. Ta miƙo wa Zira, Zira ta ce a'a, sannan ta miƙa Umar. Umar yana kurɓar lemon nan sai ɗan ɗaure fuska. Zira ta kalle sa ta ce, ko babu suga a ciki ne? Sai ma'aikaciyar ta ce, idan kana buƙata zan iya ƙaro maka siga a ciki. Zira ta ce a'a, bashi ni zan ji da wannan. Sannan ta karɓi lemon Umar ta ce masa, ina zuwa, bara na je na ɗebo siga. Ta tashi ta tafi. Umar dawowa ya kusa da Anti Hidi ya ce, kin ga, ki yi haƙuri, ki karɓi lemon nan ki sha ko za ki samu ƙwarin jikinki, kuma kada ki manta a kodayaushe muna tare da ke. Okesh alfahari ya kamata mu yi da shi saboda mutumin kirki ne shi. Bai bar wani abu a rayuwarsa da za a aibata shi ba gaba ɗaya. Zira ta dawo ta tsaya tana kallon jawabin da Umar yake yi wa Hidi, ta tsaya tana mamaki tana kallon Umar. To jama'a, wannan shine ƙarshen shirinmu na wannan rana. Kada ku manta da subscribe da kuma like da kuma ajiye mana ra'ayoyinku akan shirinmu mai albarka. Sai mun sake saduwa gobe idan Allah ya kai mu, mun gode. Assalamu.